أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم عزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا عدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن وفدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
بارك الله فيك وفينا.
آمين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau 26 ga watan ɗaya, watan Al-Muharram, hijirar Annab Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1448. Muna roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu, ya shayar da mu ruwa masu albarka. Marasa lahiya Allah ya ba su lahiya. Akwai wani ɗan uwa Malam Yusuf, abokin Faffa mai shago, suna likita, ɗan shi bai da lahiya, yana bara addu'a ga musulmai. Allah Ta'ala ya kama sauƙi da dukkanin marasa lahiyar musulmai waɗanda sun ka shiga gaba, Allah ya ji kansu da rahama. Akwai ɗalibai waɗanda za su shiga jarraba na baccalaureate, Allah ya datar da ku ya rabbal alamin. Za mu tashi daidai aya ta 78 a cikin wannan sura mai albarka, amsar da Qarun yabba waɗannan malumai da suke masa wa'azi. Kowane lokaci akwai kangararrun mutane waɗanda ba su jin magana in ba sun shiga cikin azabar Allah ba. Allah Ta'ala ya samu cikin nagartattun bayinsa.
Amin.
Ubangiji Ta'ala yana ba mu labarin amsar da Qarun ya ba su, qala innama.
قال إنما أوتيته على علم عندي. أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا. فخرج على قومه.
يسأل ولا يسأل.
ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Na'am.
فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Ubangiji ta'ala yana ba mu labarin amsar da wannan bawansa wanda ya butule ma ni'imar Allah. Ƙala ya ce, inna ma utituhu ala ilmin indi, kaɗai an bani wannan tarin dukiya ne bisa ilimi da ke gare ni, saboda ƙwarewata da dubara da iyawa da ƙwazo, kamar yadda da yawa daga cikin musulman yau, abun takaici shi kahiri ne, in ya gayi wannan magana babu mamaki. Abun mamaki shine a samu musulmi mai sallah wanda ya yarda da ƙiyama, watakila ya je hajji bila adadin, amma yana da irin tunanin Ƙarun. Dole musulmi ya san cewa babu dubara, ba ƙarhi in ba Allah ba, babu mai badawa in ba Allah ba, babu wanda ke sa a iya in ba Allah ba. Dubara ko baiwa ko babana ko innata duka ƙarya ne. Allah kaɗai ke rubuta abu ya tabbata ga bawa. Ga ka taɓa tunani dan mu dangin kaza ne, mu kaza ne. Ya narfa'u darajatin man nasha. Cikin a'ila wadda ba a san kowa ba, duka bayi ne, Allah ta'ala zai ɗaukaka su irin ɗaukaka da gidan sarakuna ba a samu wannan ɗaukaka. Ɗaukaka da samu a hannun Allah yake. To kuskuren shine bokon da ya ɓata mana tunani, wanda dole sai mun wanke tunaninmu. Irin waɗannan furuci da Ƙarun ya yi, za ka jin su bakin musulmai masu tunƙaho, wataran ma ahli sunna, yana ganin dubararsa ce, ya yi abokansa iyawa ne, ya yi su wayo ne. Malam, wayon mutum bai hidda ka. Dubara ba ta aiki. In ka ga dubara ta yi aiki, bi iznillahi ne. Kamance da dubara. Dan shi Allah Maɗaukakin sarki ya yi muna umarni, in ka kama hanya wadda za ta sadar da kai zuwa ga abun da Allah ya ƙaddarta ma, to kamance da asbab da ka kama, ka kama Allah. Shine at-tawakkul. In kasuwanci ne, zaka bi asbab na saye da sayarwa, amma ga ka ga dubarar ka ce dan ka iya, ka san kaya masu riba, ka san hanyar, wallahi duk ba haka ne ba. Akwai wanda ya hi ka sanin hanyar zuwa China, ya je bila adadin, wallahi kuma talaka ne. Duk duniya ba garin da babu talaka. Wani bai taɓa hita Nijar ba, amma Allah ya bashi kuɗin da duk 'yan Nijar da ke Amerika ba su samu wannan kuɗi ba. To Allah ta'ala ya kare mu da irin waɗannan afkar na kafirai. In ka samu, wala tansa nasibaka mina duniya wa ahsin kama ahsana Allahu ilai. Gakka walakantar da kowa, gakka rena kowa, gakka kalli wani a matsayin shi kaskantacce ne. Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya isa ɗan adam musiba a ranar kiyama ya tozantar da ɗan uwansa musulmi. To amsar da Karun ya ba da kenan: Alhaji, mun zo a yi muna sadaka, bawan Allah, mun zo a taimaka muna, wani deje, dan Allah a agaza mu ci ku dai, dan Allah ragwayen banza, ku ba ku tashi ku nema. Haka ake samun kuɗi. Kuɗin ga dubara ce, babana ya aje mini su. Kissar da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya ba da, wanda Imam Muslim ya fitar rahmatullahi alai, kissar waɗannan guda uku da Allah ya jarrabe su tun a rayuwarsu. Annabi ya ba mu labari, ga kuturu, ga makaho, ga wanda jikinsa gaba ɗaya ya lalace, misalin kamar zabiya.
In ji manzo Allah, da Ubangiji ya so ya jarrabe su, misali ɗayan kamar yana a Yamai, ɗayan na a Damagaram, ɗayan na can a Tilaberi misali. Ba su san juna ba. Mala'ika ya zo da sifar mutum cikin hira, kuturu wanda kowa bai mu'amala da shi, ga salihi ya zo yana zamna kusan kuturu. Ya yi hira da shi, me kake so a rayuwarka? Ya gaya mai wannan kuturta. Ka san damuwar da kake a ciki, kana Allah, Allah, Allah ya hidda ka. To ba hiddawar ba, in Allah ya hidda ka za ka tuna da Allah? Nan ne matsalar take. So da dama cikin talauci muna damuwa, muna ɗauka alƙawulla in mun samu za mu yi ma addinin mu, wallahi da mun samu da yawa za mu mancewa. Allah gai ya jarrabe mu da abun da ba mu iyawa. Allah ta'ala ya bashi lahiya, an ka bashi dukiya, can shi ma makaho, shi makaho ba abun da ya fi so kamar ya ga duniya. Shi gani kawai ce buƙatar. Shi ma an ka roƙa mai Allah, dama Allah ya turo mala'ika, zabiyan kuma jikinsa launinsa ya lalace, yana son launul hasan, shi ma an ka bashi. Can shekaru da dama, kai ɗan adam wani lokaci ba mantuwa ce ba, raina kai ne. Raina kai ne. Malam, ka zamna talaka a baya shekara 10, dan ka hau siyasa sai ka ce baka taɓa sanin talauci ba. Ba mantuwa ce ba mana. Raina kai ne. Kuturu ya dawo, a sifar kuturta mala'ika ya zo mai, wai dan a tuna ma ɗan adam. Fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Allahu akbar. Kaga ambato ko wa'azi mumini kaɗai yake umfani. Mumini kaɗai yake umfani. Inda mai rabo ne, da ya ga sifar kuturu zai tuna da kuturtarsa ta baya. Alhazzai waɗanda kun sha talauci a baya, inda akwai imani, da kun ga talaka za ku tuna da talauci. Mai yunwa a jiya da yau ya ƙoshi, da ya ga manyunwaci zai tuna da bala'in yunwa, sai ya yi ne, ya tausaya, ya ba da. To amma sau da dama sai mu mance. Allah ka tausaya muna. Wanda ya yi haya shekara 20 ya san musiba da jarrabar haya, yau Allah ya wanke shi ya gina gidaje, shi ya kamata ya tausaya ma ɗan haya, amma ya hi kowa azabtar da ɗan haya. Sai kaɗan waɗanda suke da rabo a wurin Allah. Malam, muna cikin jarrabawa na duniya. Duk wanda Allah bai masa zuciya salima ba, wallahi ya taɓe duniya da lahira. Kuma zan gaya mu gaskiya, gan mu ruɗu da yawan sallah da ƙiyamul da ibada, wallahi aiki ne musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kuturun ya zo fadar ana korar shi, ce ku bari ya iso, lahiya kuturu, lahiya? Ya ce wallahi matafi ne, guzuri ya yanke, kaza da kaza, na zo a bani. Ya ce mi za a baka? Alhuquq kasir, kullum muna ta sadaka, jiya ma na ba, ga uwaye na, ga wane ne, ga wane ne, in baka ba da ishuru. Mutum yi tambayi jikka ka kamai wai talam 10 an ka riƙe ma. Wanda ke neman 10 000 ina ruwan shi da talam 10? Yi magana kyakkyawa, sai an tuna ma, jiya ma an kai ma facture, wai an ka kama facture na huta miliyan 3. Shi bai taɓa ganin miliyan. Jikka 10 kawai ya tambaya, kuma miskini ne, kuma makwabcinka ne, kuma danginka ne na jini, wanda so da yawa in baka bashi ba ranar kiyama sai ka yi nadama, ko ka shiga aljanna sai ka yi nadama. Dan Allah zai ce ma, na nemi taimakonka ka kiya. Ka ce ma Allah, kaifa yakunu zalik? Anta rabbul alamin. Allah ya ce ma makwabcinka wane rana kaza ya zo da buƙata ka hana mai. Mala'ikan na sauraron shi, ya ce kamar na san ka fa, baka zamna kuturu ba. Ya ce inna lillahi wa inna ni. Ya yi musu, ya ce wallahi bai taɓa sanin kuturta ba. Ɗan adam kenan. Wallahi ɗan adam mai wuyar gane hali. Wai wani ya rubuta ga motar shi, kaga dai mutum. Ka gane maganar? Kaga dai mutum. Ɗan adam Allah kaɗai ya san shi. Duk yadda ka ce ka san mutum, wallahi baka san shi ba. Bari har ya mutu. Canzawa yake, kulla yaumin canzawa yake. Sai an ka zo wurin zabiya, shi ma ya maimaita irin abun da kuturu ya maimaita. Kuma da an kai musu addu'a, kuturtar ta komo, talaucin ya komo. To irin waɗannan sun hi kowa irin iya wa'azin sadaka. Yanzu tunanin suke za su yi ma Allah wayo. Yanzu Allah a dawo mana da kuɗi, in sun dawo za mu yi kaza, ban rena mutane. Sai turota makaho kaɗai ya ci jarrabawa.
Dan shi malumai suke ta rubuce-rubuce wai akan waɗanda Allah ya jarrabe su da kuturu da makaho da zabiya da kaza, wani ya fi hali sauƙin mu'amala. Duk yawanci sun ta akan makaho. In kun dibi yawancin makahi ba su da yawan hasala sosai, suna da ɗan dama da ba a ce duka ba fa, kamar yawanci ne ake magana. To yawancin kuturrai kuma ha, wallahi in kai wasa ma bugun ka za su yi, ba duka ba fa, gakka ga kuturu ka rena shi, ba duka ba. Makahon shi tun da ya ga mala'ikan nan da sifar ɗan adam, bai san ko mala'ika, tun da ya ga kamar makaho ana shayi, ya ce ku yi mai hanya, ku yi ma bawan Allah na ya tuna ce zamna, ni bawan Allah ne matafi, guzuri ya yance, kai duk abun da zaka roƙe ni dan Allah duka kwasa na baka, ni ma na zamna makaho Allah ya warkar da ni. Yace to dama ni ba mutum ne ba, kaji kaji kuma Allah ya yarda da kai. Sai dai ɗan adam guni gare mu. Karuna saboda guni ya ce kawai inna ma utituhu ala ilmin indi. Allah ya ce awalam ya'lam, shin bai da labari ne, bai da masaniya ne, anna Allah, cewa Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun, Allah ya halakar da mutane da sun ka shuɗe, man huwa ashaddu minhu quwwa, in ƙarhi yake takama da shi mun halakar da waɗanda sun yi shi ƙarhi, wa aksaru jama'a, in taron dukiya ne ya rudar da shi mun halakar da waɗanda sun yi shi taron dukiya. Wala yus'al, Allah ce ranar kiyama ba a tambayar kowa an zunubihimul mujrimin, yani ba a tambayar wani zunubin da mujrimai sun aikata. Ranar kiyama zunubin ka za a tambayar ka. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun, abunda kakanka yayi ko wani yayi ba a tambayar. Kawai ranar kiyama sakamako ne tukuru za a ba da. Ubangiji ta'ala ya ci gaba da bamu labari, fa kharaja ala qaumihi fi zinati, sai Qarun ya hito cikin ado da ƙawa da ƙyalƙyali da fariya da jiji da kai. Allahu akbar. Qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya, ‘yan duniya kenan suna da yawa sosai cikin kowane zamani, ‘yan duniya suna da yawa, suna cewa ya laita lana misla ma utiya Qarun, kai co da a ce muna da kwatankwacin abun da an kaba Qarun, innahu lazu hazzin azim, wallahi rabo ne mai girma, ka mun yi hasara wallahi. Dibo Qarun, waɗanga Allah ya sifanta su, qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya. In an ce ma ɗan duniya gakkai mamaki, wani ya huce da Benz sabuwa ka ce c'est fini wannan futi, to kana cikin 'yan duniya. Eh, wani ya huce da ɗan moto sabo, hasada ta motso, shi ya saye shi, to shi ya saye man ka hana shi ka. Allahu akbar. Shekarar ka nawa? 50, ko vélo ba ka ita komawa. Eh, an ci duniya an barka ita komawa. Yawancin majalis mu haka ne. Kai bari moto, bari mota, bari gida, ɗan tisi sabo da wani ya ɗumka wani sai ya yi kwana 5 bai da lahiya. Saboda muna da matsalolin zuciya. Wallahi wanda ya ganka da sabon complete sai kaga alamar huska shi bai jin daɗi. Allah ya wanci ka, akwai su da yawa, wallahi akwai su da yawa sosai. Wani sai ya yi ta mama shi kadai na tambaye kan shi, ba Allah ba fa, in ma haram ne Allah ka zai tambaye to shi tun anan an yawa ne kai da wahala in ba haram ce ba wahala. Eh, kullun sabi akwai magana. To ‘yan duniyan kenan. Annabi Muhammad alaihi salatu, hadisi wanda al-Imam Bukhari da Muslim sun ka fitar, da annabi ya ce yara guda uku sun yi magana tun suna shan nono. Aba Huraira sai ya kawo labarin, annabi ya ce wata baiwar Allah tana da jariri yana shaye da nono, suna cikin hucewa sai ga wani mutum akan dokinsa, masha Allah, ya sha kwalliya. Sai ta kalla ta ce Allahumma ja'al ibni misla hadha, Allah ka sa ɗana yayi kama da wani. Duk iyaye haka suke so, ko a ce ɗansu ya zan kaza, ya zan kaza. Annabi sai ɗan ya saki nono ya kalla ya ce Allahumma la taj'alni mislahu, Allah gakka sa ni irin shi. A'a, uwa bata bari ba, dan ana son a bamu labari ne, labari kai tsaye daga wurin Allah ne. Jariri fa mai shan nono. Can gaba sai ga wata baiwar Allah ana kore da ita, zaniya, sarika, karuwa banza, barauniya.
Uwar ta ce, Allah ka raba mu da ɗiyanmu su hito irin waɗannan. Ɗan ya saki nono ya kalle ta ya ce, Allah ka sa in hito daidai irin wagga bai. Kaga ɗan lahira ko? Duk wanda Allah ya ba basira, wanda shi ganinsa ba nan ne ba, can gobe. In kan rasa gobe, ka rasa nan. In ka samu nan kan rasa can, to ka rasa biyu gabaki ɗaya. Amma in ka samu gobe kan rasa nan, wallahi ba kai rishi ba. To mu dan ba mu san gobe ne ba, nan muke so. Aba Huraira ya ce kamar ina ganin manzon Allah alaihi salatu, ba wanda ya ka annabi iya wa'azi. Yasa ya tsansa cikin baki yana nuna mu haka yaron yake tsotsahon nonon mamasa, in ya cire ya kalla ya ce, Allah gakka sani in yi kama da kaza. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata ci to lahiya ce, wancan na farko mai girman kai ne, dan ta'adda ne. Wagga kuma wallahi ba ta yi zina ba, wallahi ba karuwa ce ba, ba ta yi sata ba, tuguma ce na mutane. Kaga ashe mutanen ƙwarai suna son a yi ta yi musu tuguma, ashiya ce bari a gayi duk abun da za a gayi, za ku haɗu wurin Allah. Kaga mu rage kwaɗayin duniya. In ka ga ɗan uwanka da wani abu, kai ma kana da abun da bai da. Kuma Allah kaɗai ya san wannan gida da kaji ya ce ya yi gini, shi yake tunanin ya hutawa, wataƙila buɗin wahalar shi kenan. Ba kowane sabon gida ke rahama ga bawa ba a rayuwar shi ma. Mu bar zancen haram, halal ma zalla, ba kowane gida ke zama buɗi na rahama ga bawa ba. Abokinka ya gayyace ku ga sabon gidana, gakka ji ko ka ji ma suka ce Allah ka hidda min wannan hasada, ya Allah ka ƙara ma bawanka rahama, Allah ka sa ya samu gida biyar kuma kai ta kai ma shedan hari. Shine mujahadatun nafs. In ka ga ɗan uwanka ya samu wani abu sabo, ka ji daɗi, kana ji, kana addu'a, kana roƙon Allah ya ƙara ma wani, Allah ƙara mai. To amma ka yi shiru ka bar zuciyarka, to sai ya kai inda ko respiration mutum bai iyawa. Wallahi akwai wanda in ta kai ko magana bai iya yi, shiru ya cika. Wa an kai nome? Kaddara ce ta Allah.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Na'am.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Na'am. Allahu akbar.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Na'am.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Allahu akbar. Qur'ani mala in mun yarda da shi muna aiki da shi za mu hutawa. Kaga labarin ɗan duniya da ɗan lahira. Duk ɗan lahira to ya huskanci jarrabawa kuma ya yi hankuri. Zaman duniya tukur jarrabawa ce. Kamar yadda za mu ji aya mai biyo mu wagga, aljanna ta masu hankuri ne. Sai Allah ya jarrabe mu da rishi da damuwa. Malam, kana cikin aiki kuma ahli sunna 100% da tauhidi, kowa ya kyame ka.
Duk ma'aikata ba mutum ɗai mai son ka. Kuma Allah na son ka sai ya barka. Ka buga sama, ka yi ƙasa, ka kira, a ce kawai an tsane ka, an kore ka daga aiki. To dole ka yi hankuri. Kaga wanga miskini bawan Allah, shi wanga kuma mumini, Allah ya jarrabe sa, talaka ne. Dan uwansa kuma ya mallaki gona, ga duk abun da mutum yake buƙata cikin gona Allah ya masa. Ashe Allah na yi ma bawa buɗi ba dan yana son shi ba. Mu karatunmu da kaga mutum da duniya to masoyin Allah ne. Mutanen Allah ba. Mutum ma ke gaya ce a mu mutane ni da na yi addu'a kai gobe kawai sai kaga Allah ya kawo min. Baka tsoron tana yiwa aljanna kace? Allah ya gaggauta ma ita a duniya. Mu da mun ga mutum ya rasa to Allah ne ya yi hushi da shi. Kamar yadda ban taɓa mancewa da wani bawan Allah, malami ne kuma yana da dukiya masha Allah. Mamakin da ya yi, sun je ganin wani maras lahiya, wanda bai da lahiya shi ma malami ne, wani arramma. Sai wani malami mai karatu, ba duniya yi karatu, karatun shari'a. Kana iya karatun shari'a kuma malam ka rasa albarkar karatu. Wallahi ce buɗe bakin wannan malami doktora gare sa, ya ce a shi bai rashin lahiya dan bai cin haram. Kamar yana ganin duk wanda bai da lahiya haram ce ta kai shi can. Muna hira na ce to kaga karatun yanzu fa cikin 100 da wahala a samu 10 mai albarka. Da wahala fa, kawai ana ta karatu ne fa, kamar masu karatu dan gobe ba su da yawa fa. Masu karatun shari'a dan lahirar su kaɗai wallahi ba su da yawa. To malam dibo mummunan tuna. Na ce dan mi baka tambaye shi jinyar da annabi yayi, da wanga mutum ya ga yadda annabi ya wahala kan ya rasu, yalla zai tugumi annabi ya ce amana mutane ce ya ci. Sai kaga ahli sunna jahili. Da ya ga wani ahli sunna an jarta cegum haram ce kaza ne amanan mutane, kai jahili ne. Abubakar rishin lahiya, wallahi rishin lahiya manzo Allah ya kai inda bai iya tashi, su ma yake fiye da awa 2 in ya farfado tambaya ɗaya yake, mutane sun yi sallah kuma ba wanda ya kai manzon Allah. Mu gyara sunnan mu ha, wallahi mu gyara sunnan mu. In dai kai kana tunanin sun to sunnar salafu salih, in an yi shekara mutum bai ga jarraba kuka yake yi. A salafu salih ba salafu na baki ba, a salafu salih sahabban manzon Allah da masu koyi da su, masu in ka ce anta salafi ka san mecece salafiyya. Eh, ba wai kin mutane da tsegumi da bala'i, a'a, salafiyya fa aiki ne tukuru. Sai ka samu kalbu salim, sai ka zan salih mai makarimul akhlaq, mai koyi da manzon Allah cikin sulukikinsa tukuru, mai biyayya ga Allah da manzonsa. To salafu salih in mutum ya jima bai ga jarraba a kasuwanci ko a cikin ɗiyansa kuka yake, ce ga aje Allah ya yi mini hushi ne. Dan annabi ya ce in Allah na son bawa yakan jarrabar shi. Kaga waɗanda sun ka fahimci maganar annabi ko in Allah ya so bawa ba gida zai bashi ba, ba mota, a jarraba shi, ibtalahu. Mu ko a wurinmu da an jarrabe ka to kayi ma Allah laifi. Dan shi kuke ga wani in yayi qiyamul layl yayi ratan bak ya ce ka ni mun gama mu da Allah, wanda na yi qiyamul layl ban taba kwana tun da mu in semen ba, ina hana ido na barci, ina ta doguwar sujjada, ashe shiru. Wallahi dole mu gyara, mun shi ko? Da sun ka shiga cikin gonar kahiri wanda ya kafirce ma Allah, yana ta fariya yana ce kaga gona ta ko ha, mu ka san mun iya nema ne, kai ba ga kanan duk kuɗinka sun kare. In abokinka baya zuwa wurin da'awa, baya tallafa ma addini, yayi ta zagin ka ya ce to gashi nan yawan badawa ba ya jayo ma talauci ba. To ina masu roƙon ba sun tafi sun barka ba, wai ka ce wai fi sabila ita badawa, mu ba mu ba da ga kuɗin nan. Dan uwa ya ce bawan Allah, da lokacin da ka shigo cikin gonar, mahallu shahid da nake buƙata cikin aya, qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Kaga duk abun da ka samu ka mai da ƙarhin ga Allah, ba dubara ce ba jama'a. Yanzu in mun samu alhaji 10 manyan alhazai Nijar da yanzu sun talauce, in mun tambaye su rayuwa, Wai ƙarhi na sa kuɗi su dawwama? To su sun ka iya wannan wa'azi. Ka san mu tun da ba mu samu, wani bai yarda, yana ga miliyar za ka samu su ƙare, baka da hankali ne. Wallahi waɗansu sun yi miliyar yanzu, ka san in sun ga jikka 10 kamar su canye ka. Wallahi rantsuwa nike muku da Allah, wani mai kuɗi ya ga jikka 10 to ka shiga matsala. Dan shi duk tsohon mai kuɗi ku tausaya mai. To lokacin nan suke sauraron wa'azi, yana shiga sosai. Ka san Allah in yayi mu bawo wa'azi saurare yake. Wallahi da yawan tasbih, Allahu akbar, ka akwai gayin gaskiya wallahi, wanga wa'azi na an shayi ma irin waɗannan lokacin da akwai fulus, lokacin ba su shiga. Allahu akbar. Malam, gabaki ɗaya gonar Allah ta'ala ya turo bala'i na gobara tun a duniya ba. To shi ma Ƙaruna kazalika da ya hito cikin wannan ado, qala allazina yuriduna alhayata dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun, har rantsuwa sun kai, innahu lazu hazzin azim. Wani bawa Allah ya taɓa labari, waɗansu ke zamne kusa da station, an zo wani bawan Allah ya zo yana shan mai, wata sabuwar mota, babban mota. Ashe shi bai da lahiya, shi duk duniya da a amshe mota da kuɗi ya samu lahiya yana shirye. Shi su suna zamne, ya ga waɗansu kwaf na dambu ne ko da waɗansu banana, ya sabke vitre wurin ya ba da kuɗi da an kai mai plan, ya ji suna magana, ka Allahu akbar, kai mun zo wahala wallahi, kaga mota. Da an ka gama ya tsere kusa da su, ya sauke madibi, ya ce ku gode ma Allah, ni nan duk abincin da kuke ci ba ɗaya da nake ci, duk an haramta min. Gas yake rayuwa da shi. Wa ke son a bashi kuɗi a hana mai cin abinci? Akwai gas. Yanzu akwai waɗanda saboda rashin lahiya su ma sun kusa zan doktor, ba wani fikir da ba su iya ba, dole ce ta sa su. Ba ka iya kwana sai ka yi kanka fikir, ba ka iya kwana sai ka haɗa comprimé, kamar ku da mutuwa seconde ne ko minti. Kai ga ka da lahiya da komi, ka ga ɗan sabuwar vélo ta hana ka shaƙatawa, ka ga sabon moto ga ɗan uwanka ya hana ka shaƙatawa, wani ma har ya ihu ce kai na tahi. To tai in ƙarhi ke samo kuɗi ka maido kuɗin mana, wallahi ihun da kai banza ne. Duk abun da zaka in lokaci bai yi ba, wallahi ba ka samu, ba ka samu. Wani sai da an ka ce ma na wan shi ne da ya zo ya ɗauko moto, ya ce ha, sai dai a ce na wan shi ne, haba muna zamne tare ya samu moto, muna nan zamne. Wai lokacin hankalin shi ya huta, ya damu ya ji moton wane ne, an gaya ya ce ha, na aro ne, na aro ne, sai dai aro kama a mutu tare. Allah ka tausaya mana. Wa qala allazina utul ilma wal iman, wa qala allazina utul ilm, waɗanda Allah ya ba ilimi, ilmu shari'a, ma'rifatullah. Allahu akbar. Kaga ilimi yana da tsada jama'a, amma ilimi wanda akwai albarka ciki. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, duk wanda Allah ya nufe shi da aljanna, khair a nan aljanna, Allah yakan ba shi fiqhu a cikin addininsa. Ya san shi baƙo ne yau ko gobe, mi baƙo zai yi da tarkacen kaya wanda ba a bari ka huce da shi. Allah ta'ala ya ce wa qala allazina utul ilm, waɗanda an ka ba ilimi sun ka ce wailakum sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Kai can ku bar wagga mummunan magana, ya za ku ga Karuna ku kwaɗayi cewa Allah ya baku irin nashi, har ku ce wai lazu hazin azim. Wallahi lada da Allah ya tanada ma bayin Allah na gari a lahira ya hidu abun da Allah ya ba Ƙarun, amma ba ga kowa ba, liman amana wa amila salihan, ga wanda ya imani, ba imanin baki ba ha, wa amila salihan, ya aikata kyakkyawa. Allah ya ce wala yulqaha illa sabir, ba mai samu wagga tabi'a wanda duniya bata dame shi ba sai masu hankuri. Ta kowa ya tambayi kanshi, cikin kwana duniya ce a tunaninmu, ko ba haka ba? Wata saboda kayan ɗakin wata da an huce da dogon bar ce, kaga amarin ƙwarai, Allahu akbar.
Allah sarki, wanga a arme. Jiya na ga arme, kamar ita wasa ce, armenta wasa ne, kuma da hijabi, kuma malama ce. Wai yanzu makarantun mata yawanci malaman ma ke sa duniya cikin zukatan ɗalibai. Gaci armi wanda bai iya sayan firigo da kwai da kaza, malama. Walla akwai makarantun da baka isa ba kai miskini ka zo ka ce ma malama a nemo ma mata. Ba a binciken akhlakinka kai mutunan ko a fulus. Da ka ce ministar kake aiki malama, kuma akwai cin hanci da ake ba malama, corruption. Ta nemo ma ɗaliba, a yi wata 2 huruf a hoshe mata kai da kwalbar giya. To malam, in ba haka ba, ya mai addini zai iya armen wanda san ba ruwan shi da Allah? Karatun ya shiga? Mace mai addini wadda sabahan wa masa'an hanyar makaranta, ta yi hifzin Qur'ani, ta san tauhidi, a ce mijinta gashi nan dai babu ra'ayin son addini sam, kuma ta ji ma tana son shi har tana buƙatar su rayu nan wai su tashi Firdaus. Tunda haka ake shiga Firdaus. Matan Annabi Muhammad alaihi salatu, iyayenmu jama'a, hira hira abun bai shiga zuciya ba. Suna zamne suna hira ɗakunan su, kowa ce inda ɗakunan mutum da gidajen manyan arna mun ji cewa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, da dai an ce mu ma ɗakunan mu. Allah ya sabkar da ayoyi, ya ce Annabi duk ya taro su kakaf, ya tambaye su in kayan ɗaki suke so ko Annabi. Sun ga ce wallahi mu wasa muke fa, mu Allah da Annabi muke so. In akwai su, ba abun zargi ne ba, dan mu fahimta. Kamar in Allah ya yi miki miji gamar wanda an yi muku buɗi, to alhamdulillah. Ga cijiji da kai akan gidan wanda miskiniya ce, yalla ko salon ba ko kujera, ashe ana tsegumi gidan wancan, ashe talakan ne mijin ko da kujera. Wallahi ta bani tausayi, ƙarya cike munahika. In ta ɓaci tausayi da ce zo gida, za ce mai gida ashe muminan nan ba su da kaza, tsohon salon nan bar mun gyara, ina da kuɗin adashi mu kai musu fi sabilillah. Shine tausayi na hakika. Amma haka kawai kuna zamne ku yi ta ce wanga hijabi guda gare ta, wallahi makaranta kuma wari gare ta, inna lillahi wa inna ilaihi. Makaranta jama'a, dan shi ake karatu bai shiga. Kamar musibar mu ce ta yi yawa, musibar mu ce ta yi yawa.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Allah ya ce kai duniya kuke so. Wallahi Allah ya yi gaskiya, ko ba haka ba? Shi ya san mu sai wato wani dai ya hito, amma wallahi talaka ne ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To bari in ba ku misali, mai hitawa bai da yawa. Yanzu duk kyamar arme da muke yi dan gudun bire ne.
Kayan ɗaki.
Kayan ɗaki ko talaka kai da baka da ma gidan kanka zaka ce kai arme. Kun sha jin shiga bakin musulmai ko ba ku ji? Kamar musulman ne ke taimaka mu Yahudu da Nasara. Kai baka ma yi gini ba, ce mai ya baka sahabi wanda ya yi mata huɗu da gidan kansa ya kilga. Yin gida baya ma cikin shurut na yin arme. Kana iya arme bukka tsalla gare ka kuma ka arma. Eh. To wata malamin ta wallahi wanga zalunci ne, wallahi Allah ma bai ce haka ba, wanga sunna ba sunna ce ba. Kai da ko aiki tsayayye baka da, kuma ba ta ci da kawa. Duk masu wanga shirme ba mai iya taimaka ma da dala guda. Kamar faɗa ce muke da shari'a mu karan kanmu, dan shi muke kullum mu ce Yahudu da Nasara. Mu ma mu bincik kanmu in babu Yahuda cikin mu ha. Gaskiya kenan. Duk abun da Yahudu ke mu tambayi kanmu ba ma yin sa. Annabi ya armar da mutum da ya rasa kuɗin arme fa. Yanzu Annabi shi bai da tunani ne, bai da dala fa. Kuɗin armen nan cikin zama ko Annabi inda yana da aran nan shi zai biya. Dan Annabi uba ne ga dukkanin muminai, shine waliyi afwan. Annabi ya ce man mata walahu dayn wa huwa yanwi an yaqdiyahu fa ana waliyuhu. Annabi ya ce duk wanda ya rasu cikin muminai ana bin shi bashi, bashi ba na darga, yana da niyyar ya biya, Talauci ya hana shi, annabi ya ce ni zan biya mai. To ga sahabi, mace ta ce annabi ina son ka da arme. Allah bai kaddarta ta zamo matar manzon Allah ba. Dan shi yayi shiru. Ga gwabro kuma ya matsu shi ta yi mai kasa ko gwabran da ko ice an kaɗar mama zani shi a tahidai. Ko ba haka ba? To gwabranci in ya kai na an yi nisa. Dan shi armen harko wai Hausa ke ce mai kashe gobara. Eh, a mace ake babu ruwan shi da hwara ce ko shi dai a yi dai. Sai can gaba ya gane cewa ba irin ta ya kama, to gakka walakantar da ita, a zamna da haka da. Tunda ita ma lokacin ta yi bincike ba ta son ka watakila. Allah ya ruha muna asiri. Annabi ya ce to ka kuɗin arme man, haƙƙi ne na mace. Wa atun nisa sadaqatihinna nihila. Ya ce babu. Bugo bugo, ya buga ya komo. Sahabbai sun yi kowa tausayi. Malaman masu fassara wannan hadisi sun kace da cikin wannan mazamni akwai wanda ke da ba wai ramce ba, shi zai ɗaukan nauyi. Duk fadan babu mai kobo. Kawo zobe na ƙarhe, babu zobe na ƙarhe. A samu dai sadaki. Ya ce annabi zane na zane guda, a ce to in kan bata kaɗar mami. Ya ce to gaskiya an yi ratan armena. Har ya juya bai, annabi ce ku kira min shi. Ya dawo, annabi ya ce hal ma'aka shay'un min alquran? Kana da har da? Yace sosai ma, sura kaza da ka duk suna cikin kai. Annabi ce to zo, an dar mama arme da wannan qur'ani. Sadakin qur'ani jama'a, da gwabraye sun rage wallahi. Da gwabraye wasu kuma da an samu harda wallahi da zaman shan shayi ya kare. Kullum sai kaga MC da Qur'ani a haukace zai shan shi wallahi. In an samai ba suratu Yusuf ba, kowace sura a ce ma sharaɗin kana kawo harda, ga malam Zakariya nan ka harda kakaf a ɗar mama, kwana 5 sun yi nisa. Dama niyya ce mana. Allah ka tausaya mana. To yanzu misalin da ya sa na ka kisar yanzu, shi annabi bai san in an ka amarya ana cin tuwo ba, bai sani ba, ya yi zarginsa. To shi angon zama zai yi haka da ɗiyan mutane ba tashi zai ya nema ba. Annabi ya san da ka motsa za ka samu, kuma ba abun da ka yi guri za ka samu ba, abun da Allah ya so za ka samu. Inda ana ba mu abun da na tamanna, da na ga da wa'azin ba a ƙara yin shi wa, dan wani shi milti milti miliyar. Kowa na da damuwar shi a zuciya nan ga dai. Tambayi kowa nawa kake so. Wani shi karan kansa yanzu bai san nawa yake so ba takwa. To da za ka ga kashe-kashen mutane, ka hito da bindiga ka halbe wanda ka ga dama. Duniyar ba ta daɗi. Mu zamna yadda Allah ke son duniyar. Wani ya talauce, wani ya samu, wani ya zan mai rauni, wani ya zan mai ƙarhi, wani ya zan jahili, wani ya zan mai ilimi, wani marasa lahiya, wani a jarrabe sa da lahi. Duka jarrabawa ce, kuma duka abun tambaya ne ranar kiyama. Mai ƙarhin ya kai da ƙarhinka, marasa lahiyan ya kai shi a zuciyar. Allah ke tambayin mala'iku in an karɓe ran mumini, balle yaro. Allah ya ce mala'iku ya yi su sani mi bawa na ya furuta, su ce ya gode ma. Allah ya ce to ku gina mai gida, ku sa mai sunan gidan godiya na bawa na ne, dan ya yarda da ni na bada kuma na amsa. In ya ce mun lalace, Allah bai so na, uku ce na ya amsa, inna lillahi wayyo mun ga wani mun halaka, to halaka ta tabbata a kansu.
Na'am. Okay.
Kaga 'yan duniya ko masu ilimin ƙwarai sun ka ce ku bar wannan magana, wallahi abunda Allah ya tanada ma mumini a cikin aljanna yayi abunda Allah ya ba Karun, ba wai Karun ba, duk abunda ke cikin duniya na wurin Allah yahi wallahi wa abqa.
Na'am.
Lillazina amanu, ga waɗanda liman amana wa amila saliha wala yulqaha illa sabiruna. Allah ka samu cikin masu hankuri. Aya ta gaba Ubangiji ta'ala ya ce
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Na'am. Allahu akbar.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده لمن يشاء من عباده ويقدر.
Na'am.
لولا أن من الله علينا لخسف بنا.
Allahu akbar.
ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Allah maɗaukakin sarki ya azabtar da bawansa Karun. An zo ƙarshen Karun. Komi yana da ƙarshe banda sarautar Allah. To muminai ma suna da ƙarshe, amma ƙarshen ƙwarai gare su. Abunda an ka ce ma fari za ka samu buɗi, gaba ka yi wahala. Da ka fara wahala ka samu buɗi gaba, wani mutum zai zaɓa? A fara wahala mana ko? Eh mana. Ba dai gaba za a samu hutu ba, to a fara da wahala. Amma a fara da daɗi a shiga wahala, yanzu wanda ya kwana 5 bai yi kwana ba, in ka tambaye shi yana iya cewa shi barci ma ya mance ya daɗin barci yake. Kamar duk ni'imar da Allah ya ba bawa, ini ɗaya ya jarrabe sa da wahala sai ya mantar da shi ni'imar nan. Hadisi sahih, annabi ya ce za a kawo ɗan huta wanda a duniya bai taɓa ganin wahala ba, ana shigar da shi a huta sai a fidda shi. Mala'ika ya ce, wai ka san daɗi? Ya ce sunan daɗin ma bai ji ba. Ɗan aljanna kuma cikin wahala irin sahabbai. Saboda yanzu ban iya cewa akwai waɗansu ɓangarorin duniya akwai fitintinu, yawan yaƙi da hare-hare. Allah ka yaye musu wannan damuwa. Amma dai mu Nijar wallahi akwai yunwa, amma ba irin wanda sahabbai sun kai fama da ita ba. Mutum yayi wata 3 ba a yi ɗori gidan shi ba, eh, da wahala, da wahala. Saboda muna da abubuwa da yawa wanda sahabbai ba su samu ba. Kuma mata na zamne, ba wadda ta isa ta ji cewa gidansu ba a yi girki ba. Babu a duniya kakaf. Ba 'yan portable ne, alo, wallahi dan aiko min nita, wallahi yau mutuwa za mu, jiya ma haka mun ka ba ku, inda mutuwa za ku yi da ce mutuwa. To akwai uwar da ita ke fara kiran diyarta, nawa an ka baci, mi kun ka ci. Kaga in kai karo da irin wannan gida ma da dole ka saki, ko a sihirce ka, haukatar da kai. Uwa kullum sai ta zo, buɗe mini firigon mu gani, halan naman ya ƙare. Alo, gakka bari nama ya ƙare, mu gidanmu nama bai ƙarewa. Kura. Wallahi akwai mazan da suna cikin wagga jarraba. In ba ku ciki ku roki Allah gai ya sa ku. Amma akwai maza bila adadin a Nijar yanzu matsalar su yadda za su saki. Ka san in dubara ta kubce sakin ma sai an taimaka ma. Dan shi muke gaya mu mazaje da yawa, duk wanda kun ka hankalta cikin dangin ku an sa cikin irin wanga da bai iya saki, ku yi taron dangi ku saki. Kuna saki za ku ga ya yi jiki, ya raman nan duk ta kau. Allah ka tausaya mu irin waɗannan maza ya rabbal, da matan da ke cikin wahala su ma Allah ka tausaya musu. To ga aje akwai waɗansu a basu nan. Wai wani feu rouge ya tsaida su, polis ya ga abin da ya fi ƙarhin kuɗi, shi an gaba fa feu rouge ko ta tsanwa ta zo, a'a, kuma shi an gaba, ana ta fifif, bai gani bai ji, tunani malam, ana fifif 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 fif, polis ya lahiya ya zo ya ce ita ce ko? To ka je ka sake ta, ya ce haka za a yi mata. Sannan an kai shi ya dawo. Kaga yanzu shawara ce yake ta nema, ina mahita, ina mahita, ina mahita. To shi ma polis hasashe ne kawai yayi. Akwai wani bawan Allah dokta ne, lokacin tun ana tafsiri a can Tallage, dan uwa ne, yana cikin malaman jami'a a Agadez wanda suke karantarwa. Matashi ne hukum doktor ne, yana karantarwa a jami'a. Allah ya ƙara mai lahiya. To yake ba labari dan bai yi arme ba, Allah ya ba shi mata ta ƙwarai. Wataƙila tsoro ne, wataƙila menene, Allah ya haɗa shi da ta ƙwarai. Ya ce ya taɓa ganin accident. To ka san irin karatun da akwai harkar tunani da hankalin mutane. Psychology, to ba psycho yayi ba, physics chimie ne yayi. To amma duka in ɗalibin ilimi yana da hazaƙa ko fannin da ba nasa ba zai iya hasaso. Ya ce yadda ya ga mutumin ya haɗi shi kaɗai, na biyu bai yi su ba. Ko da yake kwamce portable duka a wawwace, hankalinsa har yanzu bai dawo ba akan ya haɗi ne.
Sai ya ce ya gane anya ba harkar fami, ya tattaro portable ya zo ya ce abokina ko gidan ne? Ya ce shi dai ne, shi ne. Ya ce to mota kaga gwabro kuma an tsoratar da shi. Wallahi mata kuna iya kashe namiji ba ku sani ba fa. Dan Allah ku tausaya, wallahi wani daga kwana bai ta sai lahira. Allah kenan da Allah muna kira gare ku, ku zan tausaya musu. Wallahi mutum ya hito neman halal da wahala a zage shi, ya zo gidan shi ya rasa kalma mai daɗi, jama'a bai iya mutuwa? Yana iya mutuwa mana. Wallahi wani bai iya riƙe sosai, ya zo shi kaɗai yana ta tunani, bai da sisi, a ɗauko mai jarraba musiba. Ɗazuma mai gidan ya zo ar kaga bani duk gida kowa biya kai kaɗa ba, inna lillahi wa wanga armin bala'i ne, musiba kowa na shi. Da Allah ban sai na ɗaga murya. Kaddara ce matarsa, in ba baba da ban armanka. Kaga wani daga nan ya mutu. Mutum ya hau moto shi kadai bai gani. Dan shi ku bar sai ma yara moto fa, manyan ma ba su iya tuƙi, ka zai wai dan ya samu birebe bar shi a kafa. Ko ku sai ma diyan ku wai velo papi, wallahi wani na rabke shi bai sani ba. Wallahi wani bai gani sai ya accident, za a ce lahiya kaski na ba fa, a ce ka bugi mutum ka ce kaski ne ba fa. Ubangiji ta'ala ya tausaya mana. Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Mun ka nutsar da shi Karuna kakaf da gidansa da ahali. Bi ahlihi malumai sun ce duk wanda ke cikin wannan masarauta na Karun kakaf kafirai ne. Duka Allah ya umarnin ƙasa ta haɗiye su. Subhanallah, annabi ya ba labari wani mutum shi ma ya hito da sabon komple, yana wata tahiya ta takama, yabba Allah haushi, Allah ya ce ƙasa ta haɗiye shi. Ka san in ba rahamar Allah da an jima da haɗiye, ko ba haka ba? Wata sai ka ji kanka wanda da sabuwar gyabba ta sa kai ta wani irin tahiya. Za ka ga mace malam ta sale shi kamar hira za ta yi wa. Irin tahiyan nan bai birge Allah, yana jayo mu hushin Allah ga bawa. Sai da taksima in kun ga yadda suke mata, wai ta yi sabbe. Allah ta'ala ya tausaya muna.
Amin.
Da mutum ya sa tuwahi sabi, shaidan zai sa mai iska. Kuna jin labarin kissar da maluman tarihi sun ka ba da lokacin da Umar zai je ya buɗe Kudus. Allahu akbar. Wai shawarar da an kai yaƙi, an yi galaba akan Yahud da Nasara. Yanzu miftahu na masallacin Kudus sun ka ce ba a ba da sai mun ga wane ne Amirul Muminin. An ka tura risala zuwa ga Umar, kwamandodi na son amiri ya zo. Umar ɗan Khattab bai da riguna da yawa. An ka ce to gaskiya amirin mu zai je garin Yahuda, sai an tana da kaza da kaza, a canza mai abun hawa, ba akan jaki ya kamata président de la République, a samo doki mai kyau a haɗa shi da ado da kyalkyali. Da ket Umar ya yarda, tun da ya hau doki ya koma ya ce ban iyawa, na ji ni kamar ba Umar ba. A'a, ba haram ne ba, ya ce ka ya ji kamar ya huce. Tuhar da an ka ba ya sa ya ce a ku bar ni da tsohuwar tuhan nan, ba ta da dauɗa. Mu san ka'idan nan ba ƙazamta ba, musulunci bai son ƙazamta. Kuma ya sama bawansa sharaɗi, ya ce kaga adalci cikin komi ana son shi. Tahiyar da za mu yi, kowa na da haƙƙinsa, jaki na da haƙƙinsa, ya yi tahiya ba kowa saman shi ma ya huta. In an yi tazara kamar kilo kaza wani ya hau, in an yi kilo kaza wani ya hau, haka za a yi sai mun kai gari. Kaddartawa kaiwa bakin gari inda za a shiga, bawan ne ya kamata ya hau. Ya ce gaskiya Amirul Mumin ya kamata a gani sama shigowar gari, a tarbe mu a ce bawa ke sama. Umar na ya ce ba zan hau ba, kuma ka san ni dole kai za ka hawa. Shugaban Yahuda yana sama, tunda ya hango ya ce ga Amirul Muminin nan. Ya ce wallahi ba mu iya yaƙin su, tunda na hango shi na san da shi kadai yana iya halaka mu gaba ɗaya kakaf, dan Allah na tare da shi. Ya ce ku bar su lokacin da sun ka lalace, suna sha muna sha, suna rawa muna rawa, suna duk bannar da muke suna yin ta, to Allah ya hita harkar su, ku kai musu hari. Yanzu ba su ne ke galaba ba.
Yahudi da yayi magana ce c'est vrai. Ka sha aya da yanzu duk allaramomin duniya wurin yawancin musulmai cikin 180 duka illiterate ne. Gaskiya cewa ta zuciya, a baki muna iya munahinci mu ce a alaramomi suna da ilimi mana. Ba dai ilimin da muke yarda da shi ake iya sarrafa duniya ba, mu yarda da wannan ba. Wani likita ma na cika da malam nan ba fannin ku ne, da Allah ishiru, ba wa'azi ne ba. Eh, bar in ka je masallaci kai nan, non, c'est pas pour vous. Na'am, malam Adam. Dan shi mun gabatar da su a kanmu, mun yarda da nasu, na fumuwa muke biye da ɗiyanmu, dole sai sun yi boko. Yanzu turamuwa kin ma cikin mu akwai wanda bai son ya je makaranta. Colonie de menene vacances ko wani ya je Ghana, to kun ga ruwa dai, wani ya je can Dubai ba ta shigowa, peut-être yaƙi na komowa. Yanzu tsaka mai wuya ake, gakka kai ɗiyanka yaƙi ya taso. To wai mi Makka ta yi muku? Mi ɗakin Allah ya yi muku? Tunda kuna da kuɗin ku kai ɗiyanku su ga fadar manzon Allah, su ga raudar manzon Allah, su yi umura tun yaro na ƙarami, a yi tawafi ya samu imani. Ba vacances dai kuke son ba, su shakata, to ku kai su can. Tour Eiffel ko wane ne, wai dogon ƙarhe, ko Nijar babu dogayen karahuna ne? Sai an je Paris an yi selfie, a ci kaza, a je London, a je Hong Kong, a je wane ne. Allah ka tausaya muna. To kaga mu yi hattara da irin tahiya, dan shi wallahi mu in mun samu dama gardabucin nan kakaf na soja za a hidda. Wallahi kun san min duk abun da ke sa ka ji girman kai, annabi ya hana shi. Wallahi ka so baka so ba, in ka zo cikin mutane kakaf sun ka tashi tare dan girmama, sai ka ji kamar ka hisu. Ko kai malam ne. Tunda shaidan na tare da mutum mana, kawai zakko ka gardabu, wallahi sai ka ji ka ce madan attention, ce ga dai ni ga cire na da wa. To wallahi ita babu ruwanta da gardabukin soldakin ka, ita chef ce gare ka. Eh, ita babu ruwanta. In kana son ba gardabu ba, a huce gardabu. Da taekwondo da ake ma maître sujjada, duka wannan in mun samu dama, kun muna sa rai, ban ce ni ba fa, musulmai matasa masu tasowa, insha Allah na san za su cika alkawalin Allah in sun samu wuraren kai tsaye ba tare da jinkirtawa ba, kakaf za a canza komi. In kun samu dama, ga ku bari ku ce après, dama so ɗai watakila Allah ke ba mutum. In Allah ya ɗora ka inda za ka iya kawo canji, ka ji ima al'umma aiki. In yau kai ne, gobe ba kai ne ba. Dan shi muke kira ga duk ministrori, duk wanda musulmi ne ya ga ana ɓanna a Niger, yana da ikon ya canza, wallahi ka canza. Ba mamaci gobe gobe da fa ka samu kanka cikin 'yan kallo. Duniya ce haka nan fa. Wallahi kana iya saman moto ka faɗi kai kadai ka karye. Kai ta wai ni yadda abun ya faru, to haka ne changement de poste suke faruwa. Kana kwanan ka ayi changen ka, sai ka tashi ka shi secrétaire d'État na, kana ta jiran sunan wa, wop, ka ji sunanka. In minista ne, kan ka hito babu garde, duk sun tahiyarsu. Yanzu ka zan soldat. In ka yi ma Allah aiki, wallahi alhamdulillah. Duk wanda ya sa sabon complet ko ya zan chef ko ya sa tenue, matasa, dan Allah ku bar bari tenue na rudar da ku. Ku bar bari. Ku da civil duka mutane ne, kun ji ko? Ku zamna tare da civil, wai an wanke muku ƙwaƙwalwa, wai lavage du cerveau, yanzu an maida ku waɗansu iri. Police, ku bar civil in sun gan ku su ji daɗi, kun ji? Amma da mun gan ku cika suna shiru shiru kamar ƴan masu sai da ƙwaya. Ya kai wai masu sai da ƙwayan ne ba su tsoron su. Kai miskin da ka ta inna lillahi, ba hito da karta ba, la haula wala, yau kai akwai ta. In ka iya addu'a kai ta Allahumma kfinihim bi Allahumma kfinihim, ka dan laɓe. Ku ya kamata da mutunan ƙwarai ya gan ku sai ya samu daɗi, ya ce ga sunan suna vira cikin ga masu shaye-shaye. To, saboda wannan takama da Ƙarunu ya yi, Allah ya yi ma ƙasa umarni ta haɗiye shi gabaci ɗaya. Allah ta'ala ya ce, "Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana minal muntasirin." Baya da mataimaka wanda za su taimaka mai, kuma bai kasance cikin waɗanda ya kamata a taimake su ba.
Ka san ko baka da mataimaka, in kana cikin waɗanda Allah yake taimaka ma, to kana da mai taimako. Allah ka taimaka muna.
Amin.
Allah ka shayar da mu ruwa masu albarka. Allah ta'ala ka iya muna abun da ba mu iyawa. Allah ta'ala gakka jarrabe mu da abun da ya ƙarhin imanin mu, ka ƙara mu da lahiya da ikhlasi ya rabbal alamin. Ƴan uwa waɗanda suke shirye-shiryen zuwa balaguro, Allah ya kai su lahiya, Allah ya tabbatar da balaguronsu cikin alkhairi ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.